Kai, ƙirji, zuciya, har ka ji ko kana fama da ciwon zuciya ne. Allah ya sauke, Allah ya raba mu da waɗannan ciwokan. Yawa, kuma wannan yana da wani lokaci yana da alaka da irin ababen da mukan rinka ci. Yawwa, irin ababen da ake mu'amala da su wani lokaci da kuma wasu ababe da ke sababar da irin waɗannan. Allah shi kare mu. Yawwa, wanda ke fama da ulcer in ya tashi ya samu mene? Babunaj. Babunaj wannan duk ana samun su, ba wani abu ne masu wuya. Babunaj, an gane ko? Yawwa, babunaj. Sannan qishru rumman, qishru rumman, qishru rumman. Yawwa, qishru rumman, an gane ko? Sannan sai ya sami sai karawiya, karawiya, karawiya. Sannan sai shamar ko shammar, shamar ko shammar, duk wanda kace dai ɗaya.
To, shammar ɗin shine lemon grass.
Shamar ko shammar, an gane ko? Yawwa, yawwa. Ƴaƴan fa, ƴaƴan za a samu, ƴaƴan.
Yana yin girma.
An gane ko? Ƴaƴan ne za a samu, ƴaƴan shammar za a samu, an gane ko? Sannan kuma sai mene? Sai yansun. Yansun, an gane ko? Ko habbul hulwa. An gane ko? Habbul hulwa ana abin nan. Yawa, yansun. Ko ne in aka same su, in aka same su za a je yadda za a yi amfani da su, an gane ko? Yawa, shine yansun din. Yansun, yansun shine habbu din, ba sai an gane ko? Yawa. Sannan sai mene? Sai za'tar ko sa'tar ko zi'tir ko za'tar, duk wanda kace duk ɗaya, an gane ko? Za'tar ko zi'tir ko si'tir ko su'tur, an gane ko? Za'tar ko si'tir ko zi'tir, an ji? To waɗannan in aka same su kowanne abin da za a yi shi wancan babunaj za a sami wannan gram kaman abin nan wannan 25. An gane ko? Gram 25, ba lita ba fa. Yawwa, kaman abin da ɗin shi haka. Yawwa. Sannan sai wancan shi kuma wannan a sami shi kuma wancan shi wannan kishin roma shi kuma gram 15, an gane ko? Shi ma a same shi haka. Sannan sai shi wancan shi ma misali in muka kaddara shi a gwangwani gwangwani, bari mu kaddara shi gwangwani gwangwani zai fi muku sauƙi. In aka samu misali kika samu shi wannan babunaj, ki samu gwangwani ɗaya, kishin rumman ki sami shi mene shi kuma rabin gwangwani, an gane ko? Sai shi kuma wancan shi kuma shammar da kuma zi'tir yansun, an gane ko? Karawiya shi kuma sai a sami mene shi kuma sai ki same su kuma girgijan gwangwani, an gane ko? Ya zama to su dan darma gwangwani, su dan darma gwangwani, girgijan gwangwani zaki samu. Idan an samu sai a haɗa su duka a daka su. Idan aka daka su sai ya zama to a rinka mene, idan aka daka su suka zama to gari, sai a rinka ɗiban ƙaramin teaspoon ana sawa a ruwan zafi, tafasasshen ruwa, amma fa ruwan tafasasshen ruwa kofi ɗaya, sai a samu teaspoon haka sai a zuba, an gane ko? Teaspoon ba ciki tan ba, sai a samu in an suka zuba sai a karkada, a karkada. Idan aka karkada sai kawai a rinka mai, sai a shashi da safe kafin a ci abinci, duk kafin a ci abinci da safe, kafin a ci abinci da minti 10 zuwa 15 zuwa sama haka. Abincin rana shi ma kafin a ci abincin rana da minti 15 ko da minti 10 din shi ma a sha shi ma kofi ɗaya. Haka nan da daddare shi ma in za a ci abinci shi ma haka a sha shi haka. In Allah ya so da zaki rabu da ulsa gabaki ɗaya da yaddan Allah, in dai kika yi amfani da waɗannan aka same su a haɗa sai a abin nan. Kuma duka wannan ababe ba ne masu kuɗi can da yawa ba za a kashe ba. In kika tashi kila bai wuce kila a ce in kin kashe kila karkare a ce kila irin 2000, an gane ko, da makamancinsu. Yawa, to sannan kuma haka nan kuma idan za kuma ka iya amfani idan ulsan ta taso irin gadan-gadan, ana amfani da bamiya ko an san bamiya to? Yawa, kubewa, an gane ko? Bamiya, garin kubewa. Kina samun bamiya, kina samu kika ya taso kika sa kika kora, tana wanke wannan gamban, an gane ko, wannan gyamban da ke abin nan din. In aka sha zaka ta ana samun sauƙi. Insha Allah. Da ruwa kawai ki kora, ki afa ki kora da ruwa. An gane ko? Ta ma tana da ababe wadda ke masu fa'ida da yawan gaske. Sannan sai abin sai sannan kuma haka nan har wala yau Za ki iya samun kishin rumman, garin kishin rumman tsura, an gane ko? Ki haɗa shi da mene? Ki haɗa shi da zuma, an gane? Idan kika haɗa da zuma ki kwaɓa, duk kafin ki ci abinci da safe ki rinka shan cokali ɗaya. Kafin ki ci abinci da safe da kamar rabin awa sai ki sha shi cokali ɗaya, an gane ko? To wannan shi ma yana maganin insha Allah in dai ulsa ne da sauransu. Akwai magunguna wanda suke magungunan ulsa da dama wanda yake na abin nan, wannan da wani su ba'adhi ne daga cikin muka dan ambata su, wanda ke insha Allah masu saukin samu, wanda ke in kika je da idan Allah zaki same su ba tare da an sha wahala ba. Sannan kuma sai abin da ya shafi abin nan din matsalan hanta, wanda ke ciwo ne wanda ke yana ya gama gari, ga yanan ciwo ne wanda ke mai ake fama da shi sosan gaske. To shi matsala ta abin da ya shafi abin nan ciwon hanta, wadda ke fama da shi ga wadda ke fama da shi, akwai farko mun magana akan abin da muna dan yi magana a farko akan shan madar nonon raƙumi da kuma fitsarin shi. To wannan yana maganin ulsa sosan, yana maganin kai ciwon hanta da taka da kuma na virus nasa, an gane ko? Abin nan ɗinsa duk yana magance su. A sha fitsarin a kuma sha madaran. Yawa. To in Allah subhanahu da yana mene, yana magance matsalan abin da ya shafi hanta sosan gaske. Fitsarin raƙumi da kuma shan madaran shi, madaran raƙumi da kuma fitsarin. Akan same shi ai. In ka samu misali, in kana da wadda kasancewa yana dan bin kaman wajejen haka yanayin Sokoto haka ko Katsina, an gane ko? Yawa, irin waɗannan wuraren Sokoto, eh ƙwarai. In kana bibiyan waɗannan wuraren wanda zaka suna sakin su suna kiwo, in ka ba da sallahu za a zo maka da shi. Eh mana, akan iya samu mana. Yawa, amma fa in za a nema sai ki ce da Allah wanda da irin ake kada su daji su je su kiwo su dawo. An gane ko? Wanda ake kada su daji su je su kiwo su dawo.
Mafi yawan su ma a daji suke gararan ba.
Eh, ai wasu za ka ga sukan sake su suna yanzu saboda yanayin abin nan, za ga yanzu ba su zuwa. Mun fi muna magana da wani yake ce mu ba a sakin su yanzu.
Saboda bala'i.
Eh, bala'i abin da fitintunin da ke an gane ko? Allah shi kare mu. An gane? Idan aka tashi kika samu wannan, yawwa, ai an rinka amfani da shi a hankali a hankali. Sai dai mene, wani lokaci mukan so akan sha magani sai a ce ana so da an sha a warke ko? To ai cuta shi lokaci guda yake zuwa. An gane ko? Amma sauƙi a hankali a hankali a hankali yana nan yana zuwa. Saboda wani ciwon ma kila shekara shi 10 a jikinki, sannan ki ce shi bisa billah, ki ce ki sha, ki ce lokaci guda kin warke. Yawa, bai gagar Ubangiji ba. An gane ko? Wani lokaci wasu da an dan sha kila magani sai a ce an shafa ba wani saukin da aka ji. Yawa, sai a kama ai tarare marami, a rarar mu wancan a sha, a rarar mu wancan a sha, a rarar mu ai ta abin nan, a ce magani kaza ne, ai sa'a ne. To saboda haka mu kula akan irin waɗannan ababe. Idan mun samu magani iyaka wadda kika je kika yi maganar matsalan ki, aka baki magani, ki ƙoƙari ki amfani da wanda yake, ki fara amfani da shi, kina sha a hankali a hankali, kina sha wanda kina nan haka nan sauƙi na nan na ta tahowa ne. Wani ma sai kaga wani maganin sai ya kaji ya girgiza ka, an gane ko? Sannan sai ka ji sauƙi. Yawa, sai ya girgiza ka sannan sai ka ji sauƙi. Saboda haka wannan yana da muhimmanci shi ma an aka same shi. Sannan kuma haka nan ganyen tin ɗin nan shi ma da muka yi magana, shi ma yana maganin abin da ya shafi, yana maganin abin da ya shafi matsalan hanta. Haka nan kuma kurkum ko kurkum ko hurqum, sukan ce kurkum ko hurqum, duk suna cikin shi da abin nan. An san kurkum din ko?
Abin nan mai yaji, ka taɓa zuwa mana da shi nan?
Eh, ko?
A shi ne?
Eh, wani yalo yalo. An ce wai mata wai suna wai shafawa abin nan. Eh, wai an ce wai ana shafawa a fuska ko haka ne? To eh shi kurkum, eh da larab, eh kurkum wannan, an gane ko? An gane ko? To yawa, to wannan kirfa kenan. Eh, an gane ko? To shi wannan yin amfani da shi yana magance abin da ya shafi shi ma matsalan hanta. Amma so samu ki rinka shan shi, a rinka shan shi da safe kafin a ci komai, a sa a teaspoon ɗaya ruwan zafi, cokali a ruwan zafi kofi ɗaya. An gane ko? Shi din ai maganin da yake nan magungunan da yawan gaske. Shi din a sha shi da safe, ka sha shi da safe. Yawa, har magana irin matsalan irin su typhoid da su abu nan duk in kana shan shi, garin ba, garin nake magana ba abin nan ba, garin nake magana. A samu teaspoon ɗaya, cokali a wannan ruwa kofi ɗaya ruwan zafi kafin a ci abinci, A sa a kada a shanye. Eh, sha. An gane ko? Da ɗimin shi, da ɗimin shi a sha. Eh, sai ki gari. An gane ko? Ga garin nan ana siyarwa ai. Shi ma ana sayar da garin, an gane ko? Ba sai ka abu nan wahal da kai ba. Ga gari nan ana siyarwa. San eh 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 eh
Dan an je asibiti an ce yaron ma da aka haifa wai kaman kwana 3 sai an mai allura.
Eh.
To ita kuma za ta iya sha ita ma?
Bari za mu magana akan wannan shi ma in Allah su da duk abin nan in Allah su. An gane ko? Idan an tashi za ta sami mene, sai a samu wannan kurkum din a sa shi a ruwa, ruwan zafi a kofi ɗaya a sha. A rinka shan shi ana abin nan, in Allah ya so da yana magance wannan, zai taimaka. Masu hantan ne ake magana, hanta, matsalan hanta. Masu citta kayan ƙanshi, masu kayan koli, yawa attarin, yan koli. Hatta su shine ai nake magana, hadda abin da ya shafi masu abin nan din da kuma wannan da shi ganyen tin din shi ma suna sha, duk yana magance wannan abin nan din matsala. Haka nan sai kuma abin da ya shafi sai kuma wani ice da ake ce mashi irqusus. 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 Irqusus, yawa. Irqusus shi ma yana magance abin da ya shafi wannan matsala na abin da ya shafi shi ma hanta. In Allah so da ana shan shi, ma'ana ana sa shi a ruwan zafi, idan ya abin da ya tsumu sai a tace a sha. An gane ko? A tace a sha, yana zaka ji shi na da zaki zau yanda ka san kafi siga. Eh, an gane ko? Eh, shi ƙaramin cokali idan aka tashi za a samu shi wannan irqusus din, ƙaramin cokali za a samu, a samu ruwa tafasasshe a zuba. Idan aka zuba a kada a kada sai a rufe.
Shi ma kurkum ɗin haka?
A ba kurkum ba haka ba, shi da an kada kawai in aka samu ruwan ɗumi kawai. Yawwa, ƙaramin cokali a kada a sha. An gane ko wannan ko wanne daban-daban ne, ko wannan ko wannan, duk wanda zaka iya amfani da su. An gane ko? Wannan kenan. Sannan kuma sai abin da ya shafi shi ma kazalika, abin da ya shafi matsalan hanta, akan yi amfani. Akwai wani abin da suke mai haɗi da sukan yi, akan sami garin tafarnuwa, akan sami garin kurkum, ai garin kai habba. An gane ko? Garin tafarnuwa, garin habba, sannan sai a sami mene, sai zuma. An gane ko? Idan aka zuma a kaɗa su a haɗa, misali kila a samu wannan, kila wannan gwangwani ɗaya, wannan ko mene kuma wannan shi ma kimiyya ɗinsu duk daidai, ma'ana gwargwadon su ya zama to abin nan, wannan gwangwani ɗaya, wannan gwangwani ɗaya. Idan an tashi sai a sa zuma, a kwaɓa da zuma. An gane ko? Garin tafarnuwa da garin habba. Yawwa, idan aka kaɗa su a sa a kwaɓa, idan aka kwaɓa sai a rinka sha cokali ɗaya safe, cokali ɗaya dare, yamma, ana sha haka. Shi wannan ba ma abin nan ba ma maganan ba, har ƙara ma garkuwan jiki, ƙara mata ƙarfi yake yi sosan gaske in aka yi wannan haɗin. Yi mana, za ka ishe shi wannan kai amfani da shi, yana ƙara ma garkuwan jiki ƙarfi. Yawwa, ta yadda ke in cututtuka ta zo za ta me, za ta yaƙe su. Yawwa, to wannan yana daga cikin abin nan, abin da ya shafi matsala ta hanta. Allah so biyu, safe yamma, ana sha ana amfani da shi. In Allah ya da za a samu waraka akan abin da shafi shi. Shi ba teaspoon ba ne shi, ai an kwaba shi da zuma, za a rinka shan cokali ne. An gane ko? Babban cokali, cokalin abinci, babban cokali ba teaspoon ba, shi za a rinka sha safe yamma. Sannan kuma haka nan wannan kina a taƙaice shi ma mun dan yi magana akan shi ko. Sai abin da ya shafi ciwon kai, shi ma yawan ciwon kai, zaka akwai wanda zaka suna fama da yawan ciwon kai. To galibi zaka ga akai akwai waɗansu kafafe ƙwara biyu da ake da su. Akwai wani lokaci akwai kafa a nan, wasu kafa ƙwara biyu a nan. An gane ko? Nan haka za ga daga nan haka suke ta abin nan. Akwai kuma kafa a nan. An gane ko? Wanda su ne suke shigewa, kafa ta baki kenan. Da ka in ka shaƙi ruwa kai mugun shaƙa sai ka ji ya shige, ka ji shi a baki ko ka je abin nan na nan kenan. Akwai kuma na nan wanda suke su ne. To wani lokacin aka samu insidad, toshewansu, sai ka ji kan ya ɗauka ya yi zafi. Yawa, shi yasa duk wanda ke mubalaga, in kana mubalaga wajen istinshaq, wato waraka ne na abin da ya shafi irin waɗannan diddattin hancin wajen toshewa. Yanzu misali in aka ce an toshe abu, abu ya toshe, bai samun iska cikin shi, me yakan ɗauka? Zafi. An gane ko? To in ya toshe, in kin zo shaƙa hanci ke in kin tashi kikan ɗan ɗofa na ruwa ne ta ɗan ɗofa na. An gane ko? Ko ba ko suke yi ba? Sai ga kawai ɗan yi haka kawai an shaƙa ruwa a hanci kenan. A'a, ki samu ki ja, Wa balig fil istinshaq illa an takuna sa'iman. Manzo Allah sallallahu alaihi kenan, ka kai matuƙa wajen shakar ruwa hanci, sai dai fa in ka kasance kana azumi, nan ne ba za ka kai matuƙa ba. Amma in baka azumi ko baki azumi, ki kai matuƙa. Wata za ta shaƙa ta jiya abin nan, to in kina sa sai ki ji mene yana buɗe waɗannan kafafen, sai ya zama to kan zai rinka samun sauƙin ciwon, za ki rinka samun sauƙin ciwon kai. Sannan kuma baya ga haka, idan shi ma haka nan toshewansu wani lokaci yakan saubar shi. Akwai kuma ababen, ba kuma kowane ciwon kai ba ne kuma yake da wannan ba. Akwai ciwon kan da yakan zamanto wani kila yunwa ne, an gane ko?
Ko gajiya.
Wani yunwa in kina jin sai kika duba farko kafin ma ki ma sha magani, kikan duba irin na ciwon kai, sai a duba wai shin ko na ku ci abinci, an gane ko? Na yi bacci, an gane ko? Ma'ana ba gajiya tare da ni, ko kuma a'a anya ko ciki na wani lokaci
Kai, zo nan.
Ka kai shi waje ya ɗan shaƙata, kai shi waje ya ɗan yawata.
ciwon ciki yakan haifar da ciwon kai da makamantansu. To irin waɗannan idan kika duba akwai ciwon kan da
Kai shi waje ya ɗan yawata.
ake maganan wanda yake yana buƙatan kawai in kai tafiya ma hafiyan ba takalmi, kawai ka samu ƙasa rairayi ka taka, kana tafiya kana takawa, kawai yana zai magance wannan ciwon kan. Eh, ciwon kawai ka tafiya ka cire kawai ka samu yashi, ka samu sahara, ka samu ƙasa ka tattaka kawai, ki tattaka ki abin kikan yi shi ko? To kaji kun ji ma ga wata ma ita ma da gashi tana yi sosan gaske a taka.
Sannan kuma yana buɗe jijiyoyin jini.
Ai hadisi ne na Abdullahi bin Abi Aufa yake cewa mene kana Rasulullah sallam yanhana an kathratil irfahi wa ya'muruna bil ihtifa'i ahyanan.
Duk inda jijiyar jini ta toshe zai buɗe.
Manzo Allah sun ya kasance yana hanin mu game da ko da shi mu zamanto ko da shi ajibo hutu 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 da abin nan, ma'ana a dinga komai a ce ni ba kaza ba, yana hanin mu game da yawanta mu saba komai namu jin daɗi. Yawa kuma ai a ɗabi'ance ma haka yake. Kar ka saba ka ce ko kana cikin daula ki saba da wani rayuwa wadda ke ba na wannan ba, an gane ko? Saboda rayuwa tana iya canzawa. Yawwa, to ki saba da wannan. Bari dan kai karke dan Allah, afwan, an gane ko? Sannan ko baya ga haka yana daga ciki idan sai yake cewa mene wa yanhana an wa ya'muruna bil ihtifa'i ahyana. Wani lokaci yana umurtan mu da tafiya mene tafiya ba takalmi ahyanan, ba ko ba tutur ba fa, ahyanan wani lokaci yawwa yakan umurce mu da mene da tafiya babu takalmi. To saboda haka wannan na da abin nan ɗinsu yana da mahimmanci irin waɗannan ababe. Allah shi mu kika ce
Malam, kamar gidan da ba su da ƙasa ɗin, za su iya tafiya a cikin ko za su iya tafiya?
eh a'a, ai kuma ba gidan da wai ba su da irin waɗannan, kila in kika je kila sanda kika samu wani waje da kika je sai ki dan cire takalmi ki dan tattaka, an gane ko? Ki dan
Yashi ne sa tsakar gidan shi ya ɗauki zafi ya dinga
eh ya dan eh to kya iya takawa. Kun san ko ba kuma ko ina ba ne, ba ko ina ba ne ka taka, an gane ko? Ba ko ina ba ne ka taka dinga bi kana bi kana tattakawa kana bi kana. Akwai wurin da yake in kana takawa ma takalmi yana da hatsari, kaman tiles, an gane ko? Ko wurin da ke ɗaukan sanyi da irin abin nan ko irin siminti da abin nan haka yana da matsala. Yawwa, alal akalla tunda yanzu ba ƙunshi kuke yi ba ko? Eh to ai sai dai sai an gane ko? Ba ƙunshi ake yi balantana a dinga abin nan. Yanzu ko su dattawan su ma sun dan nisanci lalli. Sun nisanci ƙunshi.
Wai wancan sai suke fa.
Shi yasa sai ai ta fama da kaba, ai ta shan butazil ne ko menene? Ko gaba gaba. Ai ta shan maganin gaba gaba. To saboda haka idan an tashi irin waɗannan wuraren ba daidai ba ne a rinka tafiya kansu. In ma kina da tiles a ɗakin ki kina tafiya, ki nemi slippers ki rinka tafiya a ciki. Eh, maganan gaskiya kenan.
Up, haka tare.
Eh, ki nemi slippers ki rinka tafiya tsakani ga Allah. Yawwa, tafiya kai tsaye a abin nan ɗin shi kina tafiya kina kai, to yana illata ki sosan gaske yana abin nan. Yawwa, saboda haka a kula abin da ya shafi irin waɗannan, an gane ko? Sannan kuma baya ga haka a gurguje an bani lokaci. Yawwa, sai abin da ya shafi zan tsallake wasu, zan yi magana akan ababe biyu da Allah dan daga mu kafa.
Ba
Eh, zan magana akan abin da ya shafi infection, an gane ko?
Ku tsaya.
Zan magana akan shi wanda ke galibi zaka ana yawan fama da shi. Yawa, da kuma yau ciwon wuya ta cikin insha Allah. Eh, bari za mu dan yi abin nan insha Allah dan yi, an gane ko? Idan abin da ya shafi yawan menene infection zaka ga ana yawan fama da shi, kuma zaka ga ababe nan zaka ji a ce ga nan gasulul mihbal, gasulul mihbal, ababen kayayyakin wanke menene tsarki ko tsarki. Wannan akwai kuskure, akwai irin waɗannan ababen, an gane ko? Wata ta wannan hanyar take haifar ma da kanta infection din. Ta ce a wai ta dinga samun abin nan, ta dinga samun ita kayan abin nan din tsarki, ta ce ga nan wani wai menene mai ne na tsarki, ba mai tsarki, mai man tsarki ba, menene sabulu ne na tsarki.
Wace miki ana haka? Eh, yana da hatsari. An gane ko? Yawwa, yana da hatsari. Yawwa, alal aƙalla in kina son haka ne, akwai ababen da zaki amfani da shi wanda zaki samu ki tsarkin da shi, shi ma ba tutur ba a dinga abin nan din shi ba. Yawwa, na farko idan wadda Allah ya jarabce ta da infection, za ta sami abin da ya ta sami zi'itir yansun, zi'itir yansun, an gane ko? Zi'itir yansun, dukkan su kuma waɗannan ba shi zi'itir zaki sa ki tafasa da shi, ma'ana in ruwan ya tafasa, an gane ko? Misali kika samu kofi ɗaya, sai ki samu teaspoon, teaspoon, an gane ko? Milaka shayi ki samu milaka sagira, sai ki samu, sai ki sa shi zi'itir din. Idan ruwan ya tafasa sai ki sa, in ruwan ya tafasa sai ki bashi, ki sa, in kika sa sai ki bashi ya minti 5 a saman wuta, an gane ko? Idan ya minti 5 a saman wuta sai ki sauke, kina sauke sai ki ɗibo yanzu shi kuma teaspoon shi kuma sai ki zuba, bashi shi a ƙasa daban-daban, an gane ko? Ba tare za ka sa su ba, an gane ko? Eh,
Gonan.
yawwa, in ruwan ya tafasa, na samu ruwa kofi ɗaya na tafasa, an gane ko? Na samu ruwa kofi ɗaya na tafasa, sai in samu yansu, sai ruwan ya tafasa sai in samu zi'itar ɗina sai in zuba. Idan sai shi ko in bashi ya minti 5, idan ya minti 5 sai in sauke. Ina saukewa sai in samu yansun ɗin shi ma teaspoon in zuba. Ina zuba teaspoon ɗin zan bashi in rufe, idan ya sha iska sai in sha. To wannan kina sha, in Allah ya so da zai magance maki abin da matsala. Sannan kuma sai ki samu kuma babunat. Eh, wannan ki sha shi, ko in kika sha shi da safe ko so ɗaya ko so biyu kika sha, an gane ko? Eh, sai gobe kika sha shi, in Allah ya so yadda zai magance wannan abu. Sannan kuma sai ki sami kuma abin nan, sai ki sami wannan idan da kaikayi, an gane ko? Da abin nan haka sai a sami babunaj. In aka sami babunaj sai a samu babban cokali, an gane ko? In kika samu babban cokali sai ki samu ruwa wanda zai isa ki zauna a ciki. Idan kika samu sai ki samu wannan, sai ki in ruwanki ya tafasa, in ya tafasa babunaj zahra zuhur nashi wannan furan shi, furan babunaj, sai in ya tafasa, ruwan ya tafasa daidai wanda kika san zai ishe ki ki zauna, sai ki ɗibo babunaj ɗin ki cokali, babban cokali ɗaya sai ki zuba. Idan kika zuba, yawa, idan yayi laflaf daidai zama, sai ki shiga ki zauna. In Allah ya sa da wannan duk ba za a tafasa da shi ba. Ai da kun ji abin da nace, ba za a tafasa da shi ba, an gane ko? Eh, ko ba ma sai an tace shi din ba. Eh, a ba akwai shi wajen masu magunguna, an gane ko? Shine wannan. Yawa. Eh, ana mene? To khalas, in kina da shi shikenan, in da shi za a yi amfani da shi, an gane ko? Za ki sa ki amfani da shi. Wannan yana daga cikin ababen da suke da abin nan zai magance wannan matsalan kaikayi da waɗansu ababe, ko da ma na jiki ne ma gabaki ɗaya jikin ke kaikayi, in ana amfani da shi wannan zuhur babunat yana magunguna da kusan yana magungunan da yake sun kai 100, an gane ko? Magungunan da yake irin cizon sauraye da wasu ababe da menene, duk yana maganin waɗannan abin nan. To idan ana ai amfani da shi, sannan kuma in wajen tsarki sai ki samu khuzama. Khuzama shine lafandar, an gane ko? Khuzama idan ana so a rinka samun kila wajen dan tsarki, khuzama ko lafandar, an gane ko? Shine suna ce mai lavandar ko lavandar, menene lavandar? Yawwa, amma lafandar ko khuzama in kika same shi, shi duk shine din, shine din dai. Eh, khuzama shine ko lafandar. Kila ba maki kice khuzama bai sani ba, kamar yadda ke zaka ga wasu kila ba san abin nan ba, sai dai in ka ce mashi kaza da wani suna kaza ya san shi. Eh, ai ba namu ba ne, na ban san sunan shi da Hausa ba ne. An kuma ana samun shi yawwa, an gane ko?
Da Islamic chemist in kika faɗi sunan daidai za a kawo miki.
Yawwa, khuzama ko lafandar in aka samu sai ki samu ruwanki. In kika samu ruwa, misali kika samu ruwa wanda yake kaman kofi 5, sai ki samu babban cokali, babban cokali sai ki zuba. In ya tafasa shi ma sai ki zuba, an gane ko? Idan kika zuba ya dan samu kaman minti abin nan minti 5 haka, shi ma sai ki sauke. Idan kika sauke sai ki tace, sai ki sa a cikin flax, an gane ko? Idan kika sa da kin tashi sai in za a yi tsarki sai a rinka dan amfani da shi, an gane ko? Wannan yana kashe duk waɗansu ƙwayoyin cututtuka da ke alaƙa da wajen, kuma yana mene, yana ƙamsasa jiki. Yawwa, shi a karan kanshi zaki ji ma yana da ƙanshi ƙanshi ƙanshi, yana da ƙanshi. Yawwa, yana da abin, to yana da muhimmanci wannan. Sannan kuma haka nan kuma abin da ya shafi shi ma har wala infection din, Zaki iya samu kuma shi wancan babunaj ɗin, zaki iya ma ki sha babunaj kaɗai, ki kuma zauna a ciki idan da kaikai zaki sha babunaj, zai magance wannan. Kuma daga cikin ababen da suke magance matsalan abin da ya shafi wannan infection ɗin, zaki iya samun shamar ko shammar ɗin. An gane ko? Zaki iya samu su ɗaya daga ciki ki amfani da shi, yana magance shi ma matsalan infection. Ko da ma irin yana zub da ruwa ne, duk yana magance su. Shi kuma yadda ake amfani da shi, shi ma ba tafasawa ake ba. An gane ko? Galibi aka tafasawa za ga ake, ba tafasawa ake yi ba. Akan samu, idan an samu tafasasshen ruwa, shi za a sauke ne ma. In an samu tafasasshen ruwa kofi ɗaya, sai ki sa teaspoon ɗaya ki zuba, ki bar shi in ya sallace sha iska ki sha. An gane ko? Wannan yana magance shi wannan shamar ɗin, shi abin ɗin shi ga wannan ƴaƴan shi. An gane ko? Ƴaƴan idan kika samu kika sa kina sha, wannan zai magance wannan matsala. Idan ma mai shayarwa ne, yana ƙara mata ruwan nono. An gane ko? Kuma sannan baya ga haka, masu shan irin maganin mai gida ɗin nan da menene, wannan shamar duk ya wadatar da su in Allah ya so yarda. Wannan shi shamar ɗin da kuke gani yana da muhimmanci sosan gaske. Duk waɗansu ababe sinadarai na gangan na jiki wanda ke eh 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 To in kika samu abu ne, ki samu babunaji ɗin. In kika samu babunaji ɗin, sai ki mene, sai ki samu ki wurin wanka da shi. In kika wanka da shi, insha Allah za ki ji jikin ki na abu na ɗin shi. An gane ko? In Allah ya so yarda. To wannan kenan a taƙaice. Sannan sai abin da ya shafi matsalan mashakili daura shahariya, shi za mu ambaci ko da ababe biyu ne, abin da ya shafi wannan al'ada, rikicewan al'ada da kuma sauransu. Shine in aka samu wancan shamar ɗin can, in dai matsala ne na abin da ya shafi matsalan rikicewan al'ada, aka sha shamar, in Allah ya da yana magance su. An gane ko? Ki sha shi safe dare. Shamar shine wanda na ambata ɗin can. Kika same shi safe dare, ko ki samu maramiya, maramiya, ewa maramiya, ko ki same shi shi ma haka kazalik, shi ma ki tafasa ruwa ko wannan duk yanda ne bayani shi, teaspoon zaki samu. Shi shamar ɗin can ne bayani, ba tafasawa ake yi ba. Shi tafasasshen ruwa za a samu, a samu teaspoon a sa mashi, zai mai yana shi ke da wannan maganin. Kuma sannan zaki sami shi ma wannan na marmiya ɗin idan zaki yi shi ma zaki tafasa ruwan ne. In kin tafasa ruwan, ki samu ɗan teaspoon haka zaki gan shi ki zuba. Idan kika zuba, sai a sha shi so ɗaya haka. Wannan ko da abin da ya shafi irin ka ji ko kila wata in tana al'ada, ciwon ciki, abin nan da waɗansu ababe da yawan kullewar mara, wannan in ana insha Allah za a samu abin nan, za a samu waraka akai da yaddan Allah, in dai aka yi amfani da waɗannan kaɗai.
Take al'ada sosai ba za ta fara zai ta mata, za ta ji ciwo.
Eh, duk wannan yana abin nan wahalan insha Allah. Eh, an gane ko? Wanda ba ta yi, ba ta yin al'ada kwata ba ta al'ada, khalas. Ma'ana ai muna magana ne akan matsalolin shi ko akan matsalolin shi. Kuma ai dama mata ai duka halitta ne. Yawwa, wata ita ba ta yi, ita haka take ba ta, wata kuma a shekara so ɗaya take yi, wata kuma sai shekara kaza take yi. Yawwa, an gane, halitta ne, yanayin abin da ɗinta. Yawwa, to wannan kenan. Sannan sai abin da ya shafi wadda ta aka ɗan yi magana akan mai ciki. Yawwa, to a taƙaice in kika samu duk wadda take da ko kafin ma a samu cikin, an gane ko, shan ganyen gwaiba. An gane ko? Ganyen gwaiba, duk abin da kika sani sinadarin da ke uwa mai ciki take nema yana tattare da shi. Abin da shi kanshi jaririn yake tattare, yake buƙata, yana tattare da shi. Yawwa, yana tattare da vitaminat kufur, yawwa, vitamin masu yawa. Yawwa, yana ɗauke da vitamin B1, B2, B2, B6, B12, duk yana ɗauke da waɗannan vitaminat ɗin, yana ɗauke da su. Eh, ba kirɓawa za a yi ba. Yawwa, alhamdulillah, ba kirɓawa za a yi ba. Ko wani lokaci mukan yi abu sai a ce kila menene, sai an tashi sai a ce ai kaza za a yi da shi. In an samu, za a samu ganye kwara shida, a samu ruwa lita 1. Wata za ta ji kila ce ai yayi kaɗan ganye shida. To in kika ce kika ɗibo da yawa kika cika, sai kika ba za a samu abin da ake buƙata ba, ko kuma a samu akasi. Kwara shida za ki samu. In kika samu kwara shida kika sa, sai ki tafasa ruwanki. In kika tafasa ruwanki ya tafasa, an gane ko, sai ki wanke, kin wanke ganyen gwaibanki, sai ki zuba kwara shida. An gane ko? In kika zuba, dama ruwa lita 1 na ce, in kika zuba, daga nan sai ki samu mene, sai ki sauke shi a wutan, ki rufe. Idan kika rufe ki bar shi, idan ya tsumu sai ki shikenan Ki sha shi a wannan yinin, kina shan shi, in Allah ya so yarda matsalan irin ko da raunin ƙwayoyin halitta ne, yana ƙarfafa, yana ɗauke da sinadaran da suke ƙarfafa ƙwayoyin halitta. Shi ganyen gwaiba da muke gani ko, yawwa, yana ɗauke da shi, zai magance wannan matsalan. Kuma sannan baya ga haka yana maganin abin da ya shafi sanyi, an gane ko, tari, an gane, yawwa, yana ɗauke da magunguna da yawan gaske ganyen gwaiba. Wannan abin da ya shafi magani kenan. Kuma baya ga abin da ya shafi ado da ake da shi wajen kwalliya, gyaran jiki, gyaran gashi, gyaran da sauransu dai, ababe da yawa, an gane ko, yawwa. To sannan kuma sai a gurguje shi ma dan taba ko da dan kwara ɗaya ne in gani, sai abin da ya shafi ido, an gane ko, masu matsalan ido, yawwa, an gane ko, masu matsalan ido, idan an tashi a sami, za a samu abin, a samu yansun, a samu zi'itir, an gane ko, yawa, yansun, zi'itir. Idan an samu ruwa a tafasa kofi 2, idan aka samu ruwa kofi 2 aka tafasa, ko a samu kofi 1 a tafasa, sai a sa, in kofi 2 ne, kofi 1 ne aka samu, sai a samu teaspoon ɗaiɗai. Lita, eh to ai danganta da yanayin kofi da za mu ce, yawwa, kwalba ɗaya, an gane ko, in kika samu goran faro ɗin nan ruwa, an gane ko, insha Allah, eh yana nan, ba kuma babban bazungurun ba, matsakaicin, yawwa, kwalban man gyaɗa, yawwa, shine wanda ke abin nan, shine in aka samu lita 1. Idan aka sami shi wannan, in aka samu yansun, zi'itir, aka samu ruwa kofi 1, sai a samu teaspoon haka a zuba a wannan zi'itir din. Idan ruwan ya tafasa kofi 1, sai a samu zi'itir din a zuba, yana samu minti 2, minti 3, sai a sauke, sai a samu yansun din shi ma a zuba. Idan aka zuba a bar shi, sai a dan rufe, an gane ko, yawwa, sai a samu yansun din shi ma a zuba. Idan aka rufe, ya dan bayan ya dan ya gama, ya ɗan yi sanyi haka kaɗan, ba mana ba yayi sanyi sosai ba, da ɗan ɗimi shi, sai a tace. Idan aka tace, sai a samu mene? Sai a samu zaitun. Zaitun ɗin in zaki samu, ki samu ɗan Libya kila mai kyau, an gane ko, ɗan Libya ya ɗan fi, yana da nagartan shi, ya ɗan fi kusan gaskiya sauran, an gane ko, za ku kuma ya ɗan fi wuya. Idan aka samu ko ba shi ba, idan kuma kika samu, ko ki samu alhawaj zaitun ɗin, in kika samu alhawaj ɗin, babban cokali sai ki zuba a cikin ruwan, ki kada ki sha, an gane ko, insha Allah yana maganin matsalan abin da ya shafi ido. Sannan kuma haka nan kuma zaki iya samun kamun. Kamun, in kika samu kamun, wannan kenan mun gama da in kika samu kamun, zaki samu ki daka, ki samu garin shi, ki samu cokali duk kafin ki kwanta bacci, ki samu cokali ɗaya, teaspoon. In kika samu ruwan zafi sai ki zuba, ki kada ki sha, duk in zaki kwanta ki sha shi ma, in Allah ya sa da abin da ya shafi matsalan ido yana magance su, an gane ko. Sannan kuma haka nan kuma sai kuma in Allah ya baki iko ki sami wannan al-ithmit ko, yau wadda ke manzo Allah suke cewa alaikum bil ithmit inda an-nawmi fa innahu yajlu al-basar. Yawa, ku lizumci sa tozalin ithmit, yawa, domin yana jawo mene? Yana ƙara ƙarfin ido, an gane ko, fa innahu yajlu al-basar, yana ƙara ƙarfin ido. Haka nan kuma zaki yi amfani da kuma kam'a, an gane ko, manzo Allah sallallahu shi ma hadisi ya tabbata, manzo Allah suke cewa al-kam'atu min al-manni wa ma'uha shifa'un lil aini. Al-kam'atu min al-manni wa ma'uha shifa'un lil aini. Kam'a shi abu ne wanda ake samun shi galibi, ko sukan ce mashi faqa ko tirfas. Akwai wanda ke irin kila in kana da wani wanda za su je irin ko ma'aikacin haji, an gane ko, ko kuma kila umara, in ka je ka ce da Allah ya samo maka mene, tirfas ko faqu ko kwana, ko a cikin wannan abu na din cikin aikin hajjin nan da aka yi, akwai wanda na san cewa ya kira ne ya tambaye ni sunan abu na din, yake cewa da Allah mene sunan wannan abu na din, ya kuma samo shi. Saboda haka idan an tashi za a samo shi, idan aka samo shi ana yin tozali da shi. Kuma ko da makance, Abu Huraira yana da baiwa wadda ke baiwar ta makance ma, amma ta yi tozali da shi ta samu waraka. Shi kama din, an gane ko, manzo Allah su ce alkam'atu, kam'atu, an gane ko, ko tirfasu sukan ce mashi tirfas, ko faq'u, an gane ko, faq'u suna ce mashi, duk sukan ce mashi, sai ai tozali da shi, ana tozali da shi ruwansa. Shine manzo Allah cewa alkam'atu min almanni wa ma'uha, ruwanta shifa'un lil aini, waraka ne ga abin da ya shafi matsala ta ciwon ido. Wannan kenan aka samu aka yi amfani da shi, da fatan Allah shi mara jagoranci. Da ruwan shi a ciki, yana da ruwa, an gane ko, yana da ruwa. Sannan
A za a yi maganar gashi zahiri.
Sannan sai wannan ko na ce a dan so mun da shi ne saboda kila ana ta fama da zazzaɓi ko, yawwa. Akwai yadda ake amfani da shi, galibi ana kuskurewa. So dama akwai wanda suna ta masu magana suka ce ai su kaza in suka samu wannan sai su zabga a ciki kawai ai ta tasha. Wata ma da karke ta ce min ai ta sha ta bugu.
Eh, ta sha ta bugu. Eh, ta ce ta sha ta bugu. Kun ga nan misali, kun ga ko ganyen gwaiba, ganyen gwanda. To yanzu ki tsirma wannan fi sabilillahi duka yanzu dan girman Allah. Eh, an gane ko? Hadha kathir jiddan. Yawa, idan kika samu, yawa, idan kika samu, kun ga nan ko? Yawa, an ce maki kunni ɗaya haka nan, kunni ɗaya sai ki yage shi. Ah, shi ne ai na ce maki ai in aka samu wannan kunni ɗayan, an gane ko? Wannan kaɗai in kika samu, sai ki sami mene? Sai ki samu ruwa lita 1. Wannan saboda ganyen gwanda yana da fa'idoji da yawa gaske. Duk matsalolin abin da cututtukan da ke bin jini da ke bin iska yana magance su sosan gaske, yana da abin nan. To idan an tashi sai a samu ganyen gwaiba, an gane ko, kwara 6, an gane ko? Sai a samu ganyen mangwaro kwara 6. Yawwa, sai ake samu tsamiyan ki na 50. Eh, tsamiya tamrul hindi, an gane ko? In kika same shi sai ki samu ruwa lita 3. Ruwa lita nawa? To kwalban man gyada 3, an gane ko? Kwalban man gyada nawa? 3 zaki samu. Yawa, idan kika samu, zaki samu ruwanki sai ya tafasa, kika zuba ya tafasa. Shi ma wannan kin wanke shi sai ki tsulma su duka gabaki ɗaya, kin wanke su sai ki tsulma gabaki ɗaya. Idan kika tsulma shi ma ya samu kamar minti 10 sai ki sauke, an gane ko? Idan an sauke a bar shi a rufe, idan ya sallace sai a tace, an gane ko? A sa a aje a dinga sha. In Allah ya sa da wannan, in dai matsalan abin da ya shafi typhoid, malaria da makamantansu, da yaddan Allah za a sami waraka akan abin da ya shafi wannan matsalola. Da fatan Allah shi mana jagoranci. Wannan a gurguje ne muka yi, yawa, wanda yake
Haba hajja.
Eh, mun faɗe shi. Eh, mun faɗe shi.
Ki samu masu wanda suka ɗauka a waya su tura miki.
Eh, an gane ko? To na'am.